A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana musulmi, mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi duk mai son shiga aljanna ya tashi ya koyi larabci, ya zama kamar yadda uwarshi ta yaye shi, to ba sauran wani abu wanda za ta mashi. Tilas ya tashi ya nema in yana so ya taimake ta don saboda ya shiga aljanna, ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. A addinin nan an wulakanta shi, kuma muna wulakanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi ba kowa ne ba a wannan zamani namu. Wallahi ko da yana da rai, na tabbata ba za ku bi shi ba. Ai da me suka bi shi sahabbai? Dan saboda yana da rai. Ga wani labari, wani sahabi Jaruda, sunan shi Bashar ibn Amar ibn Hanasha ibn Mu'alla, wa huwa Harith ibn Zaid ibn Haritha ibn Mu'awiya ibn Tha'alaba ibn Jadhima ibn Auf ibn Bakar ibn Auf ibn Anmar. Don saboda muhimmancin abin, ya zauna a Bahrain. Lokacin da suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi, ya kira shi zuwa musulunci. Sai ya ce, na kasance a cikin wani addini, wato na Bani Isra'ila kenan. Na bari. To afa tadmana li dini, ba shakka zan tsaya a kanka. Abin da nake cewa, ba shakka Allah subhanahu wata'ala ya sa ka akan abin da yake yafi alheri. Sai Jaruda ya anshi musulunci ba tare da wani abu game da ga masa game da addininsa ba, ya yi shiru abinsa. Ya so ya fita, sai lokaci ya yi zai kuma Bahrain. Sai tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama abin hawa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, ba ni da abin da zan baka ka hau ka koma garinku. Sai ya ce, to amma tsakanina tsakanin garina akwai al'ibil, raƙuma waɗanda suka ɓace. Shin in kama ɗaya daga cikin sun hau? Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wannan ai harkun nari ne, in ka je kai haka nan to kamar ka shiga cikin wuta ne, za ta ƙone ka. Fala ta ƙarabuha, fala ta ƙarrabha, kada ka kusance ta. To kun gani fa ƴan uwana musulmi, abin da ya faru shekara 9 bayan an hijira. Amma kuma ake ce maku, sai a ce wani abu wai akwai larura. Ina larura take a wannan wuri, a wannan lokaci? Shin abin da yake ba farko ne ba a addini, yaushe za a sa shi a ciki? To ƴan uwana musulmi, Allah sauwaƙe halayenku, Allah sauwaƙe halayenku. Na gaya muku gaskiya, wallahi kuna wasa da addinin nan. To assalamu alaikum.